Nuna mashi, kaga wancan malam, duk ragon da ya mutu a unguwan nan ko tunkiya da ya mutu a unguwan nan, wallahi baya barin su. Hatta kai ga yanzu a bola ko a wurare, in a unguwan nan in dai dabba ce ta mutu, sai a ce wallahi ku binne ta, in baka wasu wallahi za su ɗauke ta. Ni da shi muka yi magana, ya ce wai dama malam haram ne cin naman? Na ɗauka naman kare ne haram ko naman akuya ne, wannan naman jaki ne haram. Na ce yanzu kai tun da kake a garin nan baka taɓa sanin cewa in dabba ta mutu naman ta haram ba ne? Ce wallahi mu dai malam muna ci. Ya ce malam kuma na sha yankawa na kai wa masu tsire na bakin titi bila adadin, in na ga dama zan irga masu, kuma sun san mushe ne wallahi sai suke malam, sai dai akwai araha. Abin da ya kamata musulmi ku gane a nan, tunda akwai marasa tsoron Allah a cikin ku da suna iya ɗaukan dabbar ku da ta mutu matacciya su yanka su gyara ko su ci ko su je su ciro mahauci mara tsoron Allah, to ya kamata ku rinka binnewa ko ku rinka ƙonawa. Na sani akwai shekarar da 'yan Hizba suka kama wani mahauci a wani wuri, ya yi ƙaurin suna, namansa akwai arha. Aka bincika, sai wani ɗan uwansa ya ce ku je ku bincika, mushe yake ba ku, ɗan raina hankali, kuna ganin kamar sauƙi yake muku. Kuma wallahi da aka bincika, ashe duk dabbar da ta mutu a kewayen nan shi ake kawa, ya je zuba mata ruwa ya gyara ta, kuna ya zo ya kafa ta tukuba, ka zo kai fakin da mota ka ce yanka mun na 3,000. Subhanallah. To kaga wannan yake nuna akwai buƙatar masu sana'a su zama suna da amana,